A jama'a, assalamu alaikum. Da farko sunana Dr. Zaki, CEO Dr. Zaki Global. Inda yanzu shine zuwanka na farko cikin wannan YouTube channel namu, kana subscribe domin samun sababbin airdrop da zarar mun ɗora su. Yanzu wannan zan nuna muku yanda za ka yi adding ɗin a wasu tokens wanda zan sauke su a ƙasan nan gurin contracts ɗinsu. Wayannan ana kyautata zaton sun kusa hawa kasuwa, ba kaman sauran ba. Yanzu ka kalli YYB ɗin nan, bayan ka yi za su baka adadin, yanzu sun baka guda 99,888. So yanzu ga nan AVI, shi ma ana kyautata mara zaton hawa kasuwa nan kusa. So kana ganin shi? See, add custom token, ABI token. So shi ma gashi nan direct zai iya hawa. So shi ma ya hau, sun baka guda 3,200 da wani abu. Ga nan eCoffee. So shi ma sai ka yi adding ɗinsa a daidai wajen da kake yin adding ɗin sauran. Add custom token. So shi wannan na fi kyautata zaton yana under Smart Chain Network. Don haka za ka yi adding ɗin shi a under Smart Chain. Kar ka manta. Akwai BEP20, akwai ERC20, TRC10, sannan kuma da sauransu. To kowane irin coins akwai under network ɗin da yake. So yanzu wannan ina kyautata zaton kamar sun daina badawa ma. Saboda ɗazu da muka yi sun ba da shi. So amma kuma yanzu kuma sun daina badawa ma. So dai ku dai samu dai ku samu ku yi a tun kafin a ce su daina badawa through contracts ɗin. Wannan ina ganin shi ma kamar yana under Smart Chain Network ne. So shi ma 360 F. So su ma waƴannan idan dai mutum ya samu ku jajjaraba su, in sha Allahu za su ba ku wannan airdrops ɗin kamar yadda suke badawa. Duk wanda yake cikin group ɗinmu na WhatsApp za mu saka musu wannan kana da channel ɗinmu na Telegram. So wannan matsala ne na network, shi yasa bai nuna ba, amma yauwa, so kun gani yanzu ya nuna. So bari bana ƙara kwafo shi ma wancan ɗin domin shi ma ku kalli shi ma adadin da za a baka. Shi ma dai kamar yadda dai aka baka akan wannan, shi ma haka za a baka can. So don haka dukansu ku jarraba. Yanzu haka na irin wannan, a irin waƴannan airdrop ɗin ne muke kyautata zaton cewa mun yi gamdakatar a cikin airdrops ɗinmu. Saboda akwai wani coins wanda muka ɗinsa muka yi airdrops ɗinsa, wasu daga cikin mutanen waƴanda suke cikin group ɗinmu na WhatsApp dukansu sun samu. Let me show you an example with wannan Prochain. So yanzu ba ma kyautata zaton cewa wannan ba wai hawa kasuwa yayi ba. Ka kalli dala nawa kake gani a nan gurin? Ana kallon dala 25,000 na naira, na kuɗi dala. So wannan idan dai har Allah ya sa da gaske ne hawan shi kasuwa ɗin nan, so in sha Allahu za mu damshe sosai. So shi ma duk a irin haka ne. So see, kalli nan gurin, dala nawa kake gani? So wannan ba ma tunanin cewa ko matsalar network ne nasu ko kuma dai hawa kasuwa ne. To dai duk dai wanda dai in sha Allahu Allah dai zai taimaka. So kai ma ka samu ka yi wannan.